Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin sheƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Komai ya mi lokaci ne, iko na Rabbi ne, babu wanda za ya saba kaddarar shi. Ki bi sannu za ki gane, aiki na nazari ne, yadda duniya muke kwana da tashi. Ba da bai ki sanni ba, ni ma ban san ki ba. Lokaci ya haɗa mu, kaddara ce ta sami rayuwa.
Zauna! Shaidanu sun karɓe ka. Me ke tafa da kai?
Boka, ba ni da buri da ya wuce in ga na zama babban attajiri mai kuɗi na nunawa, ta yadda zan rabu da wannan baƙin talauci wanda ba shi da wata rana sai ta baƙin ciki. Boka, shi yasa na farka daga wannan nauyayyen bacci da nake yi don in nema kaina mafita, na ga na fita daga cikin wannan baƙin talauci da nake ciki, don in sama kaina mafita ta kowace hanya.
Tabbas akwai hanyoyi bila adadin, amma hanya guda ɗaya ce tak, ita ce sassauƙar hanya ta biyan buƙatar burinka. Tabbas idan ka yi tsari da dokokin da muka ɗora ka, tabbas ka yi dace.
Boka, zan yi fiye da yadda ya dace. Matuƙar hakan zai zama katanga tsakanin talauci. A shirye nake na aikata komai kuma akan kowa, ko da akan kaina ne. Ban damu ba, matuƙar buƙata ta za ta biya. Idan an taɓa aikatawa, zan maimaita. In ba a taɓa ba, to za a fara daga kaina.
Za ka kusanci mahaukaciya, ka yi amfani da ita, ka tabbatar mahaukaciya ce da take hauka tuburan. Za ka aikata hakan daga farkon dare zuwa tsakiyarsa. Kar ka yadda a samu matsala ko da ta sauyin ra'ayi ce bayan ka bar nan, domin abubuwan da za su biyo bayan hakan a kanka ba masu daɗi ba ne.
Na san ba zan mutu yanzu ba, a jikina nake ji zan yi tsawon rai.
Ka fa lissafa kanka a jerin attajirai idan har ka yi abin da muka saka, Mahadi.
To shikenan boka.
Yanzu me abun yi?
Ba ma buƙata. Su za su ba mu abin da za ka ba mu. Je ka!
Tunani nake zan samu lokaci a cikin daren nan. Sai an jima.
Sukur sukur! Sukur sukur! Sukur sukur! Sukur! Bukata ta biya.
Yau kuma wani ikon Allah ne ya sauka a unguwar yau. Ga ɗa ga uwa a kwance, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Baiwa Allah. Baiwa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ka mutu ba. Ko ga da an haifa. La haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Wayo Allah. Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, taho, taho bawan Allah, taho bawan Allah. Bawan Allah, taho, taho bawan Allah, taho Allah. Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah. Wayo Allah. Namiji ne kuwa, namiji ne. Namiji ne, namiji ne. Wayo Allah. Allah ya raya ka, Allah ya raya ka, ka shigo hannu na gari. Allah ya raya ka, Allah ya amfana ka. Allah ya raya ka, Allah ya amfana ka, ke kuma Allah ya ji kanki. Allah ya miki rahama, Allah ya karɓi bakuncin ki. Wayo Allah, mai rai ya shiga abu. Ko daga ina take, Allahu ya alamu. Kai kuma Allah ya raya ka, Allah ya amfana ka. Allah Ubangiji, Allah Ubangiji, wayo Allah. A gaɗa daga zuwa duniya ya fara tsotson hannu. Yunwa ma yake ji na koyaya ne Allah ba sani. Wayo Allah za ka.
Sannu inna. Sannu inna. Sannu inna.
Yunwa. Yunwa nake ji.
Yunwa inna.
Yunwa ta addabe ni. Yunwa nake ji.
Inna, ina zan samu abin da zan baki?
To akwai Allah, fita ko bara kai ka samo min abincin da zan ci. Yunwa nake ji. Ko bara kai ka samo min in samu dan sa a bakin salati. Yunwa nake ji.
Da Allah ka taimaka min da abinci, babu mu ce ba ta da lafiya.
Taimaka ma da abinci?
Don Allah.
Kai nan gidan shi ne gidan rainawa ka?
A taimaka min.
A ce min da karan.
Inna, inna na samu abincin. Inna, inna ga biredin nan. Inna ki tashi! Inna! Inna inna ki mutu ki wani. Inna ki tashi, ga biredin nan na kawo miki, kar ki mutu ki wani. Inna! Inna! Inna ga shi na kawo miki. Inna ki mutu ki wani, wannan kowa ke ki ɗan ce gata ta.
Hello? Direban tasi ɗinka ne a layi. Eh, shin ko zan iya sanin kana daidai ina yanzu?
Ka ina, ba wannan layin ba ne, ka saba lamba.
Ah, baka kira taxi ba?
Hello? Hello?
Ah, dan Allah kai haƙuri, na samu kuskuren namba ne. Ban farga ba sai yanzu da na duba, ya haƙuri da Allah kaji?
Ah, ba kuskuren lamba ba ne. Ni ne wanda kake nema. Ni ne. Dala a kusa daga nan inda kake, dala baka dan jin wata 'yar busa sarewa tana tashi, wani dan busa a.
Oh, eh, tabbas ina ji kaɗan kaɗan kuwa haka.
To, dan Allah dan duba mun ina ne, a ina ne gurin? Waye wanda yake busawa?
Oh, tabbas na ga wata matashiya tana kaɗa jita cikin ƙwarewa.
Ita ce. Dan Allah daidai yanzu kana daidai ina kake yanzu? Hello?
Bani wayata.
Yanzu kai malam, akan waya kwalli ɗaya shi da kake ta wannan jajircewar?
Ba kan waya ba. Akwai lambar wayar ƙarshe a wayar. Ita nake buƙata ka bani. Ka taimaka ka bani.
Da gaske kake?
Kaga, dai kuɗi ne. Ɗiba ga kuɗi. Ungo ka ɗiba, ni kawai lambar za ka bani, ka haɗa da wayar ka riƙe, kaga gaba ɗaya. Ka haɗa ka riƙe kawai, lambar ƙarshen za ka bani. Da gaske nake, lambar kawai za ka bani.
081.
081. Haba mana. Me matsala ta da kai? Wai me na tare ma ne? Wai me yasa kake min irin haka ne?
Ka san ni ne?
Kamar yana san ka. Ka manta shekara 15.
Salamu alaikum, a bani Baba Sticks.
Baba Stick?
Eh.
To, ‘yan mata, ke ma wafa stick ɗin za a baki.
Fara sallama.
Sarkin gurmi. Sarkin gurmi sai gobe. Allah ya kai mu. In ba kuɗin nan sa.
Yawo kake yi da ita ko kuma ka iya kaɗawa?
Kaɗa miki ji?
Na biyun fa.
Mayya na biyun fa.
Ba kyau kwaikwayon na wani. Ba gwaninta a kwaikwayon na wani. Kai ma ka ƙirƙiri naka ka yi.
To ya sunanki?
Sunana Fatima, kai fa?
Rayyan.
Na biyun fa.
Mayya na biyun fa.
Ba kyau kwaikwayon na wani. Ba gwaninta a kwaikwayon na wani. Kai ma ka ƙirƙiri naka ka yi.
To ya sunanki?
Sunana Fatima, kai fa?
Rayyan.
Ah, ke, me za ki min da kuɗi?
Sadaka wallahi nake so na ɗan yi.
Ok, to ba matsala, yana da kyau.
Fatima, ina wurin?
Wallahi jiya ne ina gudu shine suka faɗi suka fashe.
To gaskiya ki dinga kula da kanki. Bari in kaɗa miki sabon kiɗan da na.
Kai?
Eh man.
Yanzu ka bari, sauri nake, makaranta zan tafi. Idan gobe mun haɗu sai ka yi mun. To sai gobe.
Ke momi. Ina kika je? Kin san lokacin tafiyar ki makaranta yayi.
Amma dai kin san ana jiran ki, direba zai kai ki makaranta ta mai haƙuri ko?
Mama, ki haƙuri, bari in je.
Ka ji mun yarinya, wani irin ki yi haƙuri. Ki wuce ki je ki shirya makaranta ta mai haƙuri.
Menene na damuwa? Ki bar bacin ranga 'yar uwa. Iya, komai ya mi lokaci ne, iko na rabbi ne, babu wanda za ya saba kaddarar shi. Ki bi sannu za ki gane, aiki na nazari ne, yadda duniya muke kwana da tashi. Ba da bai ki sanni ba, ni ma ban san ki ba. Lokaci ya haɗa mu, kaddara ce ta sami rayuwa. Cikin zuciya da labari tarka da na killace rayuwa ta ban wasu ilmuka da na sirrace da zana zayyano su kan harshe sun fi ƙarfin ɗauka kowa rubuce, sai da shigowar ke rayuwa ta na samun sauƙi kin magance. Farin cikin kinawa, damuwar kitawa, ki ɗaya nake tunawa, kaina na yi mantawa. Saki farin ciki ne aiki na yau kin shiga damuwa, ta ya zan ba wa zuciya ta nutsuwa, bar fushi yar uwa. Ki tuna sanda kika ce ni naki, ni ma na ci da ke hakan a bayyane. Sirri na ranki kin ci zaki zayyane, ni ma na ci nawa za na baki ne. Yau kin yi fushi da ni, ciwo nawa zai ban magani. Dan Allah ke bar fushi, dan hakan yana sa ni ɗimuwa. Iya, tattaka mu je mu dawo, da rawa mu kai mu kawo. Shirya za na kai ki yawo, saki alilo mu shillo. Murmushi ma sadaka ne, yafiya kwa sunna ne. Na yi miki laifi ki yafiye, na durƙusa a kan gwiwa ta ‘yar uwa.
Na san damuwa ta ce ba ka so, ni ma ɓacin ranka ne ba na so. Da ce za ni samu damar yin so, da zuciya ta kai za ta ba gurbin so. Sirri na zuciya ta ne zai hana mu rayu da kai, sai dai na ɗauke ka ɗan uwana, ba dalilin da zan fushi da kai.
Mommy, wai kin kwasu haɗa tattara kayan nan hadda takardun makarantanki kuwa?
A'a.
Eh? Wani irin a'a? Amma tuntuni in ce miki ki je babanki ya yiwo sako, ya turo direba zai ɗauke mu mu tafi, shikenan kawai sai ki je ki zauna ki ce a'a ba ki haɗu ba. Ya miki kyau. Amma dai kin san cewa gobe da sassafe za mu wuce Abuja ko? Eh? Kin sani dai ko? Ya yi kyau. Ikon Allah. Ni na rasa wannan. Ni na rasa wannan wani irin kafiya ne. Yarinya a ce wai dan kawai an ce miki za a yi tafiya shikenan sai ki haɗe rai ga baki ɗaya ki zauna babu abin da ke kawai shikenan ke babu abin da ke miki daɗi ba ki son ki bar Kano. Ye? Na rasa wace irin kafiyar tsiya ce da ke yarinyar nan. To uwar me kike tsinanawa a kanan? Me kika ajiye da ba kya son barin garin? Ye? Wallahi in zaki ma sake fuska ki sake fuska ki je ki haɗo kayan ki ki zo mu tafi. Kina ji na ko? Kin wani sun koyar da kai sai ka ce munafuka kin yi tagumi. To ki ci kanki tagumi dai ba kyau. In kuma uban naki zaki ci to. Amma dai umarnin ubanki ne sai an baki tashi ki je ki haɗo kaya. Zan ga me kika ajiye zaki yi bayani zaki gaya min. Ai umarnin ubanki ne kuma kin san dole a bi. Yawwa.
Wai ni kan kana ganin ba za mu samu matsala wajen yi ma yarinyar nan mommy transfer ba a makaranta? Saboda kaga Alhaji ya matsa akan lalle fa gobe sai an tafi.
Gaskiya ne, ai ba wani matsala da za a samu, komai zai tafi yadda ya kamata.
Yanzu a makarantar da su yadda dai a mata transfer kenan. To alhamdulillah, haka ake so. Dan wallahi ya matsa gobe a tafi nan. Gara a tafi kawai. Wallahi ya za a yi.
Wato kin san me guba aka sa mishi a cikin abinci.
Guba?
Sakamakon haka. Kaddara za ki ɗauka.
Na sani. Na sani, doctor. Dole ne ya guri. Amma ka tabbatar da ya mutu. Doctor, Mahmud ya mutu. Mahmud ɗina ya mutu, doctor. Ka tabbatar da ya mutu.
Yi zaki.
Ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Doctor, ya mutu ko?
Sai da na yi ƙoƙari in hana ki wannan tafiya, amma abin ya gagara.
Doctor, na rantse da Allah, wallahi tallahi ba da gangan na kaɗe shi ba. Shi da kan shi ya kawo kan shi har abin ya faru. Wallahi ban kaɗe shi da gangan ba, doctor.
Bai mutu ba, ki kwantar da hankalinki. Sai dai ya kai level ɗin da fuskan shi ta yi damage, kwata-kwata ba za ta gyaru ba.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina ganin wannan yaron da aka kaɗe shi, ilahirin ƴan uwansa da danginsa duk gabaki ɗayansu ba wanda ya san halin da yaron yake ciki. Kuma ba kya ganin cewa ta ɓangaren yaron idan aka yi haka akwai cutarwa? Ai an cutar da yaron.
Cutarwa? Ko kuma ceton rayuwar shi, doctor? Shi ba ɗan kowa ba ne. Kuma shi ba kowa ba ne. Well, ban ma san da me zan kira shi ba. Almajiri ko maraya? Idan aihuwansa da wofantar da shi bai zama zalunci ba, to canja masa fuska a lokacin da ya rasa nasa ba zai zama zalunci ba. Doctor, da ni da mijina Mun sha matuƙar wahala kafin mu samu aihuwa. Bayan mun samu, wahala ba ta ƙare ba. Abu ɗayan ka samu, sai dai ka ce kana buƙatar ƙari. Abba Mahmud, kada ka rufe idonka ka butulce wa Ubangiji. Ka gode masa da azurta ka da ya yi. Sai
Sun tafi da Mahmud.
Saboda me?
Haka kawai, ban san me yasa ba, ni ma ni kawai ina son tafi da shi.
A'a, Abba Mahmud, da Allah mu daina maganan nan. Mu yi maganan da hankali zai ɗauka. Haka kawai yaron shikenan sai ya tsallake makaranta ya ɗau ƙafa ya fika daga nan har wata uwa duniya China? A'a, da Allah. Kawai kai ka yi tafiyanka ka je. Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Kuma kai ma fasaha ka ci. Amma in ba haka ba wallahi sai na ce ba za ka je ba. Yaushe yaushe ka dawo daga tafiya kuma kake maganan komawa gobe?
To shikenan, na ji. Na haƙura kafin ni ma a zo a ce an hana ni tafiyar.
Ya dai fi ka.
Bari in yi sallata.
Shikenan sai yaro kuma ya bar karatu ya kama hanya ya tafi China? A'a.
To, wai tafiyar hau kwana nawa za ta ɗauka ne?
Eh to gaskiya ban san iya kwanakin da zan yi ba, amma in na tafi za mu yi magana da ke. Kin san yana aikin namu.
To shikenan, Allah ya kai ka lafiya, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare.
Amma wai yanzu ba za ki mara kiya ba irin zuwa wajen mota?
Kaina ne yake min ciwo.
To shikenan. Sai mun yi waya kenan.
To Allah ya kiyaye, a da lafiya.
To, ni zan zo in tafi. Abin da nake so yanzu da Allah Ki kula da shi yadda ya kamata, kin ji ko? To laifi ne dan uba ya ce a kula da ɗansa?
Laifi ne mana, Abba Mahmud. A ina ka taba jin inda aka ce uwa ta kula da ɗanta? Ni fa a tunanina ba wanda ya kai ni son Mahmud, kuma ba za a samu wanda ya kai ni ba har gobe.
To shikenan, ki yi haƙuri. Ku tashi mu je. Yi hankali. Yawwa. Ka kula da kanka, kaji? Me kake son kama a matsayin tsaraba?
Ba abin da nake buƙata sai kulawarka. Daga nan ba zan ƙara ganin ka ba sai bayan ka dawo.
Kar ka damu. Ki kula da shi, kin ji?
Haba Alhaji, ni shikenan ban da aiki sai kula da shi? A ɗaki ka faɗa, yanzu an fito ka sake faɗa kuma.
An kai kayan mota ko?
Eh, an saka komai, ba abin da aka bari a ƙasa.
Sai na dawo.
To, Allah ba da sa'a.
Amin. Amin.
Wai a kula da kai sai ka ce wani jariri. Hankali. Mu zauna. Da kaɗan. Hankali. Ko yaushe sai ya ce a kula da kai. To a makaranta wa ke kula da kai? Eh? Salamu alaikum. Sister? Sorry da Allah, gani nan zuwa yanzu zan fito. Wallahi wani aiki ne ɗan tsaida ni a gida. Ok, to ki ba su haƙuri ki ce yanzu nan ina hanya insha Allah. Insha Allah, na gode ko? Thank you.
Wai ke me yake damun ki ne? Tun da na zo gidan nan ina miki magana amma kin mun banza kamar ina yi da dutse.
Kai ka kai ka kai Hasina, ki ce yau manyan baƙi ne a gidan namu.
Wallahi ko kin gani ce nan da kaina dakto, ashe baki fita ba.
Wallahi ban fita ba Hasina, na zama na ma makara. Yanzu nake dai azuman fita. Ah, sister.
Na'am.
Na ce da Allah Mahmud kin ga bai tashi ba har yanzu kuma na riga na zama late. Da Allah idan kin gama ya tashi daga bacci ki haɗa mishi abin da zai ci, kin ji?
To shikenan, ba komai, in Allah ya yarda in ya tashi zan bashi.
Na gode. Me ke damun ki ne?
Wallahi kaina ne yake min ciwo haka.
Ayya. Sannu. Ki daure ki sha magani, kin ji?
Insha Allah. Sai kin dawo.
Aha, sai na dawo. Hasina, gaida gida. Yawwa, ba zan ma daɗe ba yau insha Allah, da wuri zan dawo.
Ke me yake damun ki? Ki mun bayani in fahimta, gaba ɗaya kin canza, kin tashi daga bishirar da na sani.
Ke ma kin sani na zo gidan nan ne da zumman in zama sarauniya. Amma gashi na bige da bauta. Ana zaton wuta a maƙera sai gashi an same ta a masaƙa.
Ki yi min gwari-gwari yadda zan gane. Ban gane kin bige da bauta ba.
Na ɗauka kafin wani lokaci na cika gidan nan da yara. Amma gaba ɗaya komai ya sauya. Ƙawata, Likita ya tabbatar min da cewar bana haihuwa. Kuma Alhaji ya riga ya san da haka. Kuma ke ma kin san bana son in rabu da shi. Ke kanki kin san irin baƙar wahalar da na sha kafin na samu miji. Kuma ni gashi kin san ba zan iya fita daga gidan nan ba. Babban abin da yake damuna a cikin gidan nan, irin bautar da nake wannan musakin yaron. Kuma gashi ba ni na haife shi ba. Dole a ƙarshe kin san zan zo gidan nan ne a banza kuma na koma a wofi.
Ai ban taɓa sanin ke ba gidajiya ba ce ba sai yau. Iliminki da wayewarki sun tashi a banza kenan. Akan wannan musakin yaron kike tada hankalinki har kike zubar da ƙwalla? Mutum da rabin mutum ki tashi hankalinki a kansa.
To ya kike son in yi, Hasina?
Kawar da shi zaki a doron duniya kowa ma ya rasa. Sani Mahmud yana mutuwa, to dakta fa ba za ta zauna a gidan nan ba. Za ta tafi wani gidan ta yi aure domin ta daɗa haihuwa. Ke kuma kina tare da Alhaji. Kin ga duk zancen ɗaya ne. Ko da Alhaji ya mutu, to dukiya ta zama mallakinki tunda ba shi da wasu ƴan uwan a kusa. In ya nuna shi ma zai yi jinkiri, sai mu ƙara mishi gudu ya tafi.
Wannan haka yake. Yanzu kina ganin ƙawata ta ina za mu soma?
Ki bar mun komai a hannuna. Ni zan shirya komai kuma ni zan ɗauki nauyin komai. Kuma ni zan baki umarni.
Gaskiya ne, na gode, na gode ƙawata. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai ƙawalliya. Amin.
Kai. Kin san har na ɗan ji sanyi sanyi?
Sosai na san zaki ji. Kawai ke dai ki saurare ni.
Gaskiya zuwanki alheri ne.
To ka gaya min, yaya zan yi? Wannan hanyar ita kaɗai ce zan taimaki kaina da kaina, har ma da shi yaron.
Na fahimce ki, dakta. Ki kwantar da hankalinki. Dukkan wani support zan baki shi. Amma the only problem shine aikin zai ci kuɗi da yawa.
Baka da matsala, doctor. Ko nawa ne ake buƙata? Ka gaya mini, me ake buƙata yanzu?
Normally kin san aiki da za a fita ƙasar waje, at least ana buƙata kamar miliyan 2.5. Yes.
I know, doctor. Ko ma menene? Ka fara shirya duka abubuwan da ya kamata a yi. Ni yanzu zan je gida na dawo. Don't worry.
Aunty Laila, ya jikin Mahmud ɗin? Tun ɗazu nake ta kiran ki a waya ban same ki ba.
Ba sauƙi.
Mahmud? Thank you, God. Mahmud? Doctor, ya na ga hankalin shi ya tashi.
Ki kwantar da hankalinki, you'll be alright. All you need to do kawai prescription da aka baki na wannan wata 3 a bi shi yadda ya dace. In Allah ya yarda, the next 3 months you'll be alright.
Allah ya sa, bashi mu ƙarasa tukunna sai a cire maka. Allah ya sa, doctor. Mahmud, don't worry, eh? Ka kwantar da hankalinka kaji? Insha Allah muka je gida zan faɗa maka dukkan abin da ya faru kaji? Kar ka damu kaji ko? Doctor, sai ka sallame mu ko? Doctor, na gode, na gode sosai. Allah ya ƙara ilimi mai albarka. Thank you.
Amin wa alaikum salam. Ah, san da zuwa.
Assalamu alaikum.
Halo Hatsina. Ashe dama yaudara ta kika yi? Kika sa na zuba wa yaron nan guba a abinci ya ci domin ya mutu. Gashi nan yanzu bai mutu ba sai ma lafiya da ya ƙara. Gashi ina ganin sa da ido na yanzu yanzu na su Mahmud da sun dawo daga asibiti. Ba abin da ya same shi. Me za ki gaya min?
Bishira. Ɗana Mahmud za ki kashe?
Wace ce daga cikin wannan?